Wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan ba manta ba, muna shiga cikin Alkur'ani domin lalubo ayoyin da suke da alaka kai tsaye da ɓangare na biyu na kalmar shahada, shine ashhadu anna Muhammadan rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mun ci karo da aya ta 32 a cikin Suratu Ali Imran, muke ta mata fashin baki, wanda a cikin fashin bakin muka yi zama 13, wanda insha Allahu yau za mu shiga zama 12, za mu shiga zama na 13 domin ci gaba da jin abin da ayar ta kunsa na ma'anoni da hukunce-hukunci. Ayar ita ce faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: a'udhu billahi minash shaitanir rajim, qul ati'u Allah war rasul فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. To mun kawo ƙa'idoji guda biyar wanda Shekul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗa a cikin Fatawa juzu'i na 7 da Ibn al-Qayyim a cikin Madarijus Salikin juzu'i na 3, wanda su ne shahadatu anna Muhammadan Rasulullah sallallahu suka kunsa. A ciki shine kar a bauta wa Allah sai da abin da manzon Allah ya zo da shi sallallahu alaihi wasallam. Sauka daga kan wannan layin biɗa ne, kuma yana iya kai mutum zuwa ga kafirci. To mun faɗi bid'ar khawarij, mun faɗi bid'ar rafdu wa tashayyu. To sannan kuma akwai wasu ƙungiyoyi da suka bayyana wanda suka ɗauki wani ɓangare na maganganun Annabi sama suka yi watsi da wasu. Kun ga ba su yi wa Annabi da'a ba kenan. Su ne murji'a. Murji'a da alhamza ne, murji'a. Su kuma sai suka ɗauki cewa to shi kuma imani kawai in ka ce la ilaha illallah Muhammadun rasulullah sallallahu alaihi wasallam, shikenan ka zama mumini. Daga nan kuma ko yanzu ka mutu, ko da ka shekara nawa, dole sai ka shiga aljanna. Kuma komai munin aikin mutum, sai ya zama duk a hanyoyin da duk maganganun Annabi sallama na kwadaitarwa akan ayyukan shiga aljanna da tsoratarwa akan ayyukan shiga wuta, su duk ba su ɗauke su ba. Su a ganin su ko ka yi aiki ko ba ka yi aiki ba, kawai sai ka shiga aljanna, dole ma sai ka shiga aljanna. Sai ya zama su kishiyan khawarij ne. To wannan 'yan murji'a an yi su da wannan sunan, amma daga baya kamar a irin waɗannan zamaninnikan da wannan sunan sun ɓace, sai dai waɗansu miyagun aƙidu, 'yan son cin banza, 'yan son zaman banza ba tare da an yi aiki ba za a shiga aljanna, suka a'aru wasu daga cikin aƙidunsu. To wannan irja'i muguwar mugunyar aƙida ce kuma da ɗaɗɗiya. Don haka dole imani sai ka faɗa a baka, sai ka ƙudurce a zuci, sai kuma ka yi aiki. Kuma imani yana raguwa yana ƙaruwa. Yi wa Allah ɗa'a shine ke ƙara maka imani, nisantar Ubangiji shi yake rage wa mutum imani. Kuma za ka iya samun mutum mumini, wato ainihin mumini mai ƙaunar Allah, mai ƙaunar manzon Allah sallama, amma shaiɗan ya zo ya masa tasiri a wani abu kuma ya zo ya saba wa Allah. Damar da Allah ke ba mutum biyu ce. Akwai damar yin aikin alkhairi, na ɗaya kenan. Na biyu, akwai damar barin ayyukan sharri. To wani Allah yana daidaita masa, kaga duk abin da aka ce a yi yana iya bakin ƙoƙarinsa, duk abin da aka ce a bari yana iya bakin ƙoƙarinsa. Wani kuma sai kaga ya fi iya yi, amma aka zo bari yana da ɗan rauni, har ma kaga yana faɗawa cikin wa'yansu kusakurai, amma dai ya san kuskure ne kuma yana tuba zuwa ga Allah, ana jiya masa tsoro ya ci gaba da aikata wa'annan abubuwan, amma kuma ana sa ran Allah subhanahu ta'ala zai dube shi duba na rahama. Wani kuma shi dai ko da za ka sake shi ma ya yi saɓo ba zai iya ba, jikinsa da yanayin ɗabi'arsa ba za ta ɗauki saɓon ba, amma matsalarsa shine ya yi abin da ya kamata a yi, shine a nan yake da damuwa. Sai ka gan shi bai iya yin sallah akan lokaci ba, wani lokacin na azumi ma dai haka da ƙyar ake samu a gangan ɗa, amma ba zai zina ba, ba zai ƙarya ba, ba zai sata ba. Da haka talla ba zai wa audi gori ba. Wani yana da ƙarfi a nan, wani yana da rauni a nan, amma duk da haka Ubangiji subhanahu ta'ala in musulmi ya zo shiga aljanna, li yukaffira Allahu anhum aswa allazi amilu, sai a duba in dai mutum ya ci ya shiga aljanna, sai an karkare masa mafi munin abin da ya aikata, wa yajziyahum ajrahum bi ahsani alladhi kanu ya'malun. Sannan kuma sai Allah ya ƙara maka cikin falalarsa sai ka shiga aljanna. Da haka bid'ar irja'i biɗa ce ta saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta ci karo da ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ta ci karo da wa ati'ur rasula. Bayi wa Allah da'a ba ne, bayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama da'a ba ne.
Saboda haka dole mumini sai ya yi imani kuma sai ya yi aiki. In ya yaka shine ya yi wa Allah da manzansa da'a. To abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Wa sallallahu sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.